Salamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. In wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka.
Assalamu alaikum jama'a, Baba Yakubu Makeri ne nike muku sallama daidai wannan lokaci. Masu biyayya da sauraren shirye-shiryen sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman akan wannan shafi na sada zumunta. Yau ma mun dawo muku da wani shiri. Da farko dai za mu duba ne, wato yau shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi jawabinsa a Majalisar Ɗinkin Duniya. Wato a taƙaice za mu iya cewa shugaba Buhari shi ma ya biyo sawun sauran takwarorinsa na nahiyar Afirka akan batun coronavirus, kamar yadda su dukan suke nuna damuwa akan yadda wato raba maganin, wato rigakafin coronavirus ya zama damuwa tsakanin al'umma, inda ba a samun ɗaiɗaito. Sannan bayan haka shugaba Buhari ya yi magana akan wato yadda ƙasashe masu tasowa suke fama da matsaloli na tattalin arziki, musamman bashi da yamma ƙasashe irin na su Afirka wato da ya musu yawa kafin ma corona. Don haka corona kuma ya ƙara raunata su da nakasawa. To wannan yake kira ga ainihin shugabannin duniya a taimaka ta yadda za a yi a ƙara musu lokaci na biyan bashi, ko kuma in ya kai a yafe musu, a yi haka. Shugaba Buhari ya yi magana kuma a kan zancen wato haƙƙin bal'adama a Najeriya, wanda ya ce gwamnatinsa tana iya bakin ƙoƙarinta na tabbatar da ganin wato an kare haƙƙin al'umman ƙasa, musamman ma mata da masu fama da nakasa a jiki. Sannan ya yi magana kuma wato a kan batun sake shirya kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato yadda za a yi Afirka ta samu wakilci na dindindin. Sannan bayan haka kuma ya yi magana a kan sha'anin tsaro a Najeriya da irin matakai da gwamnatinsa take ɗauka na ganin an shawo kan wato harkan tsaro. Wannan shine ɗan takaitaccen abin da za mu iya gaya muku game da ainihin wato jawaban da shugaban Najeriya ya yi. To yanzu haka ina dab da ofishin jakadancin Najeriya na nan New York kenan, inda ga wasu nan wato Yoruba Nation kenan suke gudanar da zanga-zanga. Wato ga su nan za ku gansu sun riƙa wato kwalaye iri daban-daban, suna cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗau mataki saboda shuru da take yi akan wannan batun Najeriya yana kashin su da suke zanga-zangar. Yawa, wannan na cewa wato sojojin Najeriya ku daina kashe Yarbawa da 'yan ƙasan wato yankin Yarbawa kenan. Sannan kuma wannan, jama'a sai ku gafarce mu saboda wasu hotunan suna da ɗan tada hankali, amma dai ya kamata mu gwada muku irin abubuwa da suke faruwa a daidai wannan lokaci. Yawa, yawa, ga shugaba wanda yake magana da wato abun magana ciki. Wannan shine abin da ke faruwa a nan wato New York kenan.
1914 amalgamation is over. UN, do something, your silence is killing us.
Wa Majalisar Ɗinkin Duniya, ku ɗau mataki, shirunku na kashe mu.
UN, do something, your silence is killing us. UN, do something, your silence is killing us. UN, do something, your silence is killing us. General Muhammadu Buhari is a terrorist.
Yana kuma cewa shugaba Muhammadu Buhari ɗan ta'adda ne, abin da yake faɗi da harshen Turanci kenan. To amma abin mamaki, a daidai lokacin da wannan ƙungiyar take irin nata zanga-zanga, ga wasu kuma can ɓangare su ma 'yan Najeriya ne wanda su ma suna nasu zanga-zanga, wanda Zan yi ƙoƙari in tsallaka zuwa gurin.
Yeah, but you're speaking Hausa.
Yeah, Ghanaian, you don't know there's Hausa in Ghana?
Yeah, I know.
You know there are Yoruba in Ghana?
Yeah, I know few.
No, no, oh, okay.
Not much.
Oh.
Few.
Yana tambaya ne, na ce ni dan Ghana ne, ya ji ina Hausa. Nike bari nike fahimtar da shi cewa akwai Hausawa a Ghana, don haka in ya ji ina Hausa, wato
Referendum now!
Mutumin Ghana ne yake Hausa.
All what we want is referendum nation now.
Kamar yadda na riga na gaya muku, akwai wasu hotunan, jama'a sai ku haƙuri, yana ɗan daga hankali, wato abubuwan da suke nunawa kenan yana faruwa a Najeriya. Don haka Yawa.
Now. UN, do something, your
Ga hotunan kuma wasu.
UN, do something, your silence is killing us.
UN, do something, your silence is killing
We are not asking too much. We are asking for one thing. Genocide is
Wannan su ne hotuna da suke nunawa irin abubuwa da suke faruwa a Najeriya.
UN, do something, your silence is killing us.
Don haka Wannan shine abin da ke faruwa a yau da shugaban Najeriya ya yi jawabi a taron Majalisar Ɗinkin Duniya. To bari mu koma ta wancan ɓangaren kamar yadda muka riga muka gaya muku, mu ga su kuma wani irin waina ce ake toyawa a can gurin. Su na gansu a inda kwanakin baya na ga wasu da suke zanga-zanga na nuna ko kuma suke zanga-zangar lumana na ba da goyon baya ga matakai da gwamnatin Najeriya take ɗauka. To bari mu leƙa ko su ɗin ne ko kuma wasu daban ne suka zo a gurin suna nasu zanga-zanga. Har yau dai muna magana akan jawabin da shugaban Najeriya ya yi, musamman akan nasarori da sojojin Najeriya suke samu a cikin wannan lokaci a yaƙi da suke yi da 'yan ta'adda. To wannan yana cikin jawabai da shugaban Najeriya ya yi. Bayan haka har yau kuma ana nan dai ana ci gaba da jawabai tsakanin wato shugabanni. Yawa, ga kuma wayancan da muka baro su can, ga 'yan uwansu kuma a nan suna magana wai Najeriya dandali ne na ta'addanci, kuma sun ce Buhari yana cikin 'yan ta'adda. Yawa, wannan ga wani hoto na marigayi Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto. To ban san abin da
Nigeria now.
Wato abin da aka rubuta kan wannan hoton da aka nuna Sardauna shine kar ku yadda su yi mulkinmu, kar ku yadda su sha ƙarfinmu a Najeriya. Yawa, yawa. To bari mu duba wayannan masu fararen kayan kuma, su kuma. Yawa, yawa, ga wani kuma ya ce wato a dakatar da wato a daina, Najeriya ta daina tallafawa 'yan ta'adda suna kashe mutane a yankin Yarbawa. Yawa. To bari mu duba can kuma su ma abin da suka riƙe nasu don saboda mu ga bambanci.
Owó ẹ̀ṣẹ̀ náà jẹ. Màmá, gbogbo yín, owó ẹ̀ṣẹ̀ náà jẹ. Àwọn wèrè kan wà, gbọ́ná. Àwọn wèrè kan wà.
Nigeria is a fake. Nigeria is a fake. Nigeria is a fraud. Nigeria is fraud.
Ya ce Najeriya jabu ce, Najeriya damfara ce.
Buhari is a terrorist.
To abin da yake faɗi kenan. Sannan kuma ga wasu kuma da suke nasu zanga-zanga. To shi kuma wannan yana cewa wato mun gode, mun gode gwamnati da ayyukan gine-gine da kake yi. Sannan ga wani kuma ya riƙa wato ba a auna 'yan addinin Krista, ba za a yi kisan ƙare dangi ko kuma wato kashe wata kabila ba.
Àwọn tó ti fún lówó.
Yawa.
Àwọn tó kì í ṣe ọmọ, tó kì í ṣe Nàìjíríà. Àwọn Spanish.
Wannan shine abin da ke faruwa a nan New York. Ga waɗanda Suke ra'ayi akan matakin da gwamnati ke ɗauka. Wasu na cewa yauwa, ga wannan ya ce, suna cewa za a iya zama wato a kai haɗe cikin wato bambance-bambance da muke da su. Sannan wannan yana cewa mun gode da wannan sabon doka da aka kawo na abun nan man fetur ko kuma masana'antar man fetur. Wato su wannan dai a taƙaice suna nuna goyon baya ga matakan da suke ɗauka ne. Ga abin da su ma suke faɗi, wato Najeriya ɗaya. Yawwa. Wai Najeriya ɗaya ke kawo ƙarfi, idan an zauna ɗaya to za a samu ƙarfin da za a yi duk abin da ake da buƙata. Wannan shine abin da ke faruwa a nan New York. Wannan masu ra'ayin a zauna tare kenan, a zauna bai ɗaya. Yawwa. Sai kuma wannan ga babban abin da suka rubuta. Eh, ga shi nan mun fara. Yawwa. Wato gyare-gyare da ƙoƙarin gyare-gyare da ake yi a yankin Ogoni, suke yabawa ainihin gwamnatin Najeriya akan wannan aiki da gwamnatin Najeriya take yi.
They are killer herdsmen. They are killer herdsmen. They are Fulani.
Wato dai an haɗu wuri ɗaya ne, an cakuɗu wuri ɗaya. Akwai masu cewa wato Najeriya, zaman Najeriya ɗaya tamkar wato damfara ce. Sannan kuma ga masu cewa wato idan an zauna wuri ɗaya za a samu yadda ake so, za a samu ci gaba a ƙasar Najeriya. Wannan shine abin da ke faruwa a nan New York. Don haka
This is one of the agents working in the embassy. So those are the people that hire them.
Yawwa.
They are not Nigerians.
Yawwa, ga ginin wato ofishin jakadancin Najeriya. Wato a Afirka baki ɗaya babu wanda ke da babban ofishin jakadanci a nan Amerika da ya kai wannan gini na wato Nigerian House kenan da aka sani a nan New York, wanda yake shine ofishin jakadanci na biyu bayan wanda ke Washington. Amma idan an zo wurin girma, to wannan ya fi girma da duk wani ofishin jakadancin 'yan Afirka da ke nan Amerika. Kuma daga wannan ginin sai wato titi na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wato in ana neman jakadu wanda suke dab da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya, wato na Nigerian House ko ofishin jakadancin Najeriya ya fi kusanci da duk yawancin wato ofishin jakadancin ƙasashen Afirka da ke nan New York. Wannan kuma wani gagarumin abu ne wanda yake ba kasafai ake samun ƙasa ta samu wannan damar ba. To ina jin kamar yadda na gaya muku, gashi an ɗan fara samun cece kuce tsakanin wato masu ra'ayi, wani na ce ma wani ɓarawo da sauransu. Yanzu an zo an haɗe wuri ɗaya. Yawwa.
Nigeria is a terrorist nation. Nigeria is a terrorist nation. Nigeria is a terrorist nation. Nigeria kills people every day. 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 People die in Nigeria. There will be no one Nigeria. No one Nigeria. Nigeria is a failed state. Nigeria is a failed state. Nigeria is a terrorist
Yawwa, jami'an tsaro za su fara shigowa cikin al'amarin saboda an ga yanda aka yi samu ɗan cece kucen nan, ƙarshe zai iya rikidewa ya zama wani abu daban.
Nigeria is a failed state. Nigeria is a terrorist nation. Nigeria is a failed state. Nigeria is a terrorist nation. Nigeria is a failed state. Nigeria kills people every day. People die in Nigeria for nothing.
Excuse me, excuse me. Anyone touch self-determination, back immediately, first. Thank you so much.
Yawa, shi wannan jami'an tsaron ya zo ya duba ne in akwai wani abin gyarawa, ya duba a gyara a sasanta kan ya zo ya rikide, wato zanga-zangar ta rikide ta zama wani abu ta daban.
Your British come around. Thank you. I know you
Ga wani shi kuma yana zagi, to ban sani ba, ba zan je ce da ni bane dai, amma na ji yana zagi, wan bashi hanya ya wuce.
Nigeria is a failed nation. Nigeria is a failed nation. Nigeria kill people every day. Nigeria kill people every day. Nigeria is a failed state. Yeah, you know you know I'm in Nigeria. Nigeria kill people every day. Nigeria kill people every day.
Nigeria! One Nigeria! One Nigeria! One Nigeria!
Wonderful Friday. We got some cowards in the house here. We've been praying by $100. We got some cowards that have been praying $100, $50 per hour.
Shi wannan yana zargi cewa waɗanda suke nuna goyon baya ga gwamnati mutane ne da aka kwaso su a wani wuri, ba 'yan asalin Najeriya ba ne. Ana ba su ɗan kuɗi da bai wuce dala 100 ba saboda su zo su yi wannan abu. Yana nuna cewa, wato yana zargi cewa ba 'yan Najeriya ba ne suka zo suna wannan abu, in ba haka ba da ba su yi ba.
One of them money launderer.
Yawa.
Genocide Nigeria.
Yawa.
Is a terrorist. Nigeria is a failed state. I confess to all people listening.
To kowa dai na ƙoƙarin nuna wato abin da ko kuma saƙon da yake ƙoƙarin aikewa zuwa ga duniya baki ɗaya, kuma suna neman wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗau mataki a yi saurin raba ɓangaren Yarbawa daga ainihin Najeriya. Suna neman wato a yi zaɓen raba gaddama, a ba 'yan ƙasa dama kowa ya bayyana ra'ayinsa a gaban, wato akan batun ɓallewar yankin Yarbawa daga Najeriya.
One Nigeria! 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 Nigeria is a great nation. Never been a failed nation.
Let me tell you.
One Nigeria, sai baba, Allah ya mana baba ya gyara mana kasa.
Nigeria, the same thing with me. I have been here for many years, and there is nowhere that I have not mature. I've been all over the world.
To jama'a, ina jin za mu dakatar da ainihin wannan bidiyo da muka yi ko kuma muke yi. In Allah ya yarda, zuwa an jima da zaran kuma wani abu ya samu, insha Allah za mu kawo muku. Don haka, kamar yadda kuka sani, yadda muka saba yi, Baba Yakubu Makeri ne na kawo muku wannan abu. Muna sallama da ku sai an jima idan Allah ya yarda. Idan wani abu ya samu, za ku sake ji daga gare mu. Assalamu alaikum. To jama'a, mun yi sallama dai, amma kuma da alamar ga wani sabon ɓalli da za ku ji daɗi ku ga yadda abubuwan suke faruwa. Yawa.
By the guy that paid all these people $50 per hour. We are right here with them. They got paid by the Nigerian embassy here in New York. Where you from?
Put your finger down.
You are a black man. They're killing your brother. They're killing your brother. You know that, right? You are not from Nigeria.
Put your fucking
Brother and sister, we don't want this. They're killing your brothers. These people are killing your brothers. Hey, don't push me. Don't touch me.
Put your fucking
No, you are touching me right now. Don't touch me.
Don't put your hands in nobody's face. Go back.
Don't touch me.
You put your hands in people's
Mama, I don't care what you're hiding.
You put your hands in people's face.
That's what I told you.
Put your hands down.
He
He needs to go. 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 Go, go, go.
I want to talk to the officer.
He needs to go. Get the fuck out of here.
One Nigeria. One Nigeria.
To jama'a, wato wannan shine abin da yake faruwa a nan New York, yayin da wasu suke nasu zanga-zanga, kowa ma na ƙoƙarin aikewa da saƙon shi akan wato manufarsa. Yawwa, ga wancan ɓangare kuma da suke dab da ofishin jakadancin Najeriya suna ƙetarowa, suna tsallako kan titi za su ƙaraso nan. To babban abin roƙo shine za a samu hankali ya tashi, rai ya ɓaci, a zo a samu. To ni ma kaina bari in samu guri in tsaya saboda yanda abin yake an ɗan fara bangaje ni.
Yeah. Buhari is a terrorist.
Da sun yi abu wani wani. To yadda abin ya fara cakuɗuwa yanzu haka, ga jami'an tsaro sun zo sun fara zuba ido idan abin zai rikice, saboda an samu an fara ture-turen juna, in ba a kai zuciya nesa ba, ƙarshe abin da ba a so sai ya zo ya faru a nan gurin.
Buhari is a terrorist. Good morning, fellow Americans. Good morning, United Nations. Good morning, United States.
To yanzu 'yan sanda na ƙoƙarin fidda mutane kan titi.
Buhari is a terrorist.
Yawwa, an fara datsa shingaye saboda kar mutane su ƙetara zuwa kan titi, motoci na wucewa, ƙarshe a zo a samu abin da bai kamata ba. Wannan
These are the fake cows.
Terrorists! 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 Terrorists!
A ti pa Sunday Igboho. Láti kòtò ní a ti pa.
One Nigeria.
Yanzu dai jami'an tsaro ne ake daɗa su suna ƙaruwa saboda kauce ma duk wani matsala da ka iya tasowa. Yanzu da ake samun ɓangarori biyu sun haɗe wuri ɗaya, ba a san abin da zai faru nan gaba ba. Allah ya kiyaye. To jama'a, kun ga irin abubuwa da ke faruwa a nan New York. A don haka daga nan za mu dakatar da wannan shiri ko wannan bidiyo, sai zuwa anjima kuma insha Allah wani abu ya samu, to za mu sake dawowa. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin New York, daga nan America, nake sallama da ku. Salamu alaikum.
Masha Allah da bibiyan wannan tasha tamu da kuka yi mai albarka, wannan tasha tamu ta Gimbiya Arewa 24. Wannan tasha taku ta Gimbiya Arewa 24 za ta ci gaba da kawo muku wayannan sababbin labarai da ɗumi su. Insha Allah duk inda labarai yake za mu bibiye shi lungu da saƙo, ko ina Allah ya so da za mu zo da wannan labaru domin nishaɗantar da ku da bibiyan abin da duniya take ciki, sannan kuma da abubuwan da suke faruwa na yau da kullum in Allah ya so ya yarda. Don haka ku ci gaba da bibiyan wannan tasha taku mai albarka Arewa 24. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alaman ƙararrawa. Da zarar mun ɗora muku sababbin labarai da ɗumi su, da zarar mun ɗora za su faɗo muku insha Allah.